أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ɗora darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aji, wanda yau mu in 15 ga wata na biyar na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 29 da 8 ga wata na 11, miladiya Isa ɗan Maryam 2023. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala muna jagoranci. Yau shine darasi na 25, kuma muna cikin babi na 14, babun fil iqtisadi fil ibadati. Mun shiga babi, an mun karanto hadisi kusan guda uku a cikin wannan babi, ko guda biyu. Yanzu nan za mu tashi kan hadisi na Abdullah bin Mas'ud, haka ne ko? Na'am. Mala ya ce, wa ni bin Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullah dan Mas'ud, Allah ya kara mai yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala, ya ce, halakal mutanatti'una. Annabi ya ce sun halaka almutanatti'una, masu zurfafawa, masu zurfafawa. Annabi ya ce sun halaka. Qala ha thalathan, Annabi ya faɗi wannan kalma har sau uku. Fassara kalma ya ce almutanatti'una, suwa ne ake kira mutanatti'una? Mala ya ce su ne almuta ammiquna, masu zurfafawa, almushaddiduna, masu tsanantawa, fi ghairi mawdi'i tashdid, ba wurin tsanantawa, inda ba a tsanantawa su suna tsanantawa. To Annabi ya ce wannan mutane sun halaka saboda sauƙin addini. Ba ko ina ba ne ake son a sa shadda, akwai inda ana ɗan sassautawa. To iya zan kai ko ina zahi gare ka baka sassautawa, to kaji Annabi ya ce to irin wannan mutane sun halaka. Mun fahimta ko? Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yarda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, qala, Annabi ya ce, inna ad-dina yusrun. Annabi ya ce lalle shi addini sauƙi ne. Wala yushadda ad-dinu illa ghalabahu, ba wani wanda zai tsanantawa a cikin addini face wannan addini sai ya rinjaye shi. Da haka Annabi ya ce fasaddidu, ku daidaitu, shine fasaddidu. Annabi ya ce ku daidaitu, Wa qaribu, ku kusanto, ku kusanto mu abin da yake daidai. Allahu akbar. Annabi ya ce wa abshiru, kuma ku riƙa bushara, ku riƙa bushara. Wasta'inu, ku riƙa neman taimakon Allah, bil ghadwati, da safe, war rauhati, da marece, wa shay'in min ad-dulji, haka ma wani ɓangare na dare, ku ta neman taimakon Allah. Wannan hadisi rawahu Muslim. Wa fi riwayatin lahu, a cikin wata riwaya tashi, annabi ya ce saddidu, ku daidaitu da kyau, wa qaribu, ku kusanto ma daidai. Shine wa qaribu, ku kusanto ma daidai. Wa gadau, ku riƙa yin sammako, wa ruhu, ku riƙa maraita, wa shay'un min ad-dulji, haka wani ɓangare na dare, wani lokaci na dare, haka ma ku riƙa daidaituwa akan abin da yake shari'a. Annabi ya ce alqasda alqasda, ma ma'ana alqasda alqasda? Kamar ka ce ku tai a hankali, ku tai a hankali, babu gaugawa kenan. Shine alqasda alqasda, ku bi a hankali, ku bi a hankali. Annabi ya ce tablughu, za ku kai inda kuka nufa. A hankali dai, a hankali, za ku kai inda kuka nufa. Qauluhu, fassara kalma da ya ce addinu, mala ya ce kun ga huwa marfu'un, an zo da shi yana marfu'i, an zo da shi marfu'i, kaga an zo da shi da damma. Mala ya ce ala ma lam yusamma fa'iluhu, akan ba a zo da wanda yake mai aikin ba, sai an zo da shi da rufu'a. Mala ya ce warwiya, bayan da an ka zo da shi marfu'i, warwiya kuma an ruwaito da shi mansuban da fataha. Kenan ya zo da rufu'a kuma ya zo da nasaba. Warwiya, mala ya ce an ruwaito la yushadda dina. Kaga da an ce la yushadda dina, sai zo da mi nasaba. Kuma ta an ka ce la yushaddu dinu, ta an zo da shi addinu, kuma na an zo da shi addina. Mun fahimta? To shine ma da ya ce an zo da shi da marfu'i kuma an zo da shi da nasaba. Duk yanda kuma ka karanta shi, ma da ya ce yayi. Qauluhu, magana shi da ya ce illa galabahu, ma'ana la yushaddu dina illa galabahu, ba wani wanda zai tsananta wa a cikin addini face sai addini ya rinjaye shi. To yana so ya fassara mana wannan kalma illa galabahu, ya ce ai galabahu dinu, addini sai ya rinjaye shi, wa ajaza, sai ya kasa, zalikal mushaddu, wanga mai tsanantawa, to sai ya kasa. Da mi zai kasawa? An muqawamati dini, dangane da tsayuwa da wannan addini. In ka tsananta ma kanka, ka kwarkwaso abin da ba a tsananta maka ba, sai ka tsananta maka kanka ciki, to abin sai ya rinjaye ka. Akwai abin da ana son ka zo da shi yadda shari'a ta ce, shi nan babu zan ta sassautawa. Duk abin da yake farilla wanda an ka dora maka, to amma na filfili tadawwi, in ka ce zaka tsananta ka kwarkwaso abin da yake karhinka, sai ya rinjaye ka. Yalla mun fahimci abin da hadisi yake nihi. To shine ya ce zai rinjaye shi, shi wannan wanda ya tsananta maka ne, to sai ya rinjaye shi maqawamati dini, tsayar da addini, likasarati turqihi, saboda yawan hanyoyinsa. Yanzu abubuwan da suke na tadawu'i ka iya lisa su? Ba su lisawa. To in ka ce duk sai ka gaggamo su gaba ɗaya ka aikata su, kana iyawa? Shi yasa ɓangaren sunna, abin da yake nafila ba farilla ba, abin da yake nafila, duk yanda kake da ƙoƙari sai ka ba wata nafila. Mun fahimta? Jini kake da ƙoƙari, in kana da ƙoƙari ɓangaren azumi na nafilfili, Ba mamaki a same ka da rauni ɓangaren sadaka, ba mamaki a same ka da rauni ɓangaren ziyara, ba mamaki a same ka da rauni ɓangaren da abubuwa ga sunan daban-daban. Sai ka ga wancan da ka hishi ƙoƙari, shi ko daga cikin ƙoƙarin nan ma da ka hishi, akwai ɓangarorin da ya riƙe ka ba ka riƙe su. To haka ne ita nafilfili, nafilfili haka da suke. Duk yanda kake da ƙoƙari, akwai wata nafila sai ka barta. Amma ka ce ka gaggamo abin da ya fi ƙarfi ka duka farfaso, to shine annabi ce sai ya rinjaye ka. Amma ita farilla wajibi ne, wajibi ne, dole na sai ka zo da ita. Amma taɗawu'i, abin da yake nafilfili, ka yi gwargwadon abin da ka iya. Shine hadisin ke karantar da mu. Fassarar kalma wal ghadwatu, ma ma'ana wal ghadwatu? Yace sayru awwalin nahari, shine tahiya farkon ini. Yanzu in kana da balaguro gobe, in ka tahi da yin subahi ka kama hayya ka tahi, da wanda sai rana ta fito zai tahiya, ɗai kuke? Ba ɗai kuke. Da annabi ya kire war rauha, ma ma'anar rauha? Akhirun nahari, ƙarshen ini, kamar a ce zuwa la'asar, ka kama hayya lokacin rana ta yi sanyi bayan la'asar. Wa dulja, ma ma'anar dulja? Shi ko akhirul layli, ƙarshen dare. To dan me an ka zo da wannan lokuta? Mala ya ce wa hadha isti'aratun, wannan isti'ara ne, kamar ayi aron wannan kalmomi ne. Wa tamthilan, wa tamthilun, da kuma misali, ayi muku misali. Wa ma'anahu, ma'anarka wasu da an kai, annabi yana nufin da ista'inu ala ta'atillahi, ku nemi taimakon Allah akan yi mishi da'a, bil a'mali, da aikata ayyuka. In kana son ka yi da'a ga Allah, ka zan mai da'a ga Allah, to da'a da kake so ka yi ga Allah sai ka nemi taimakon Allah akan yin da'an nan ga Ubangiji. Bil a'mali, da aikata ayyuka na da'a, fi waqati nishatikum, a cikin lokutan nishadinku. Ai muna misali da waɗancan lokuta ne na a karantar da mu da'a ga Allah da muke yi, to mu nemi taimakon Allah akan yi mishi da'a da aikata ayyuka fi waqti nishatikum, a cikin lokutan nishadinku, wa faragi qulubikum, da kuma lokacin da kun ka samu faraga na zuciyoyi, ma'ana zuciyarka tana sake, abubuwa ba su yawa ba a cikin zuciyarka, to ka zan mai neman taimakon Allah a cikin wannan lokuta, ka zan mai amfanuwa da wannan lokuta lokacin da kake cikin nishadi. Dan akwai lokacin da in zuciya tana cikin wani hali, to baka iya aiki. Amma da ka samu zuciyarka tana lafiya lau, to ka ribaci wannan lokaci. Abinda malam yake nufi kenan. Bi haisu, ta yanda tastalidduna al-ibada, ta yanda tastalidduna al-ibada, kuke jin daɗin ibada. Lokacin da babu damuwa tattare da kai, kuma ga dama ka samu, in za ka ibada ka yi jin daɗin ta. Yalla mun fahimta. To shine malam ce domin ku ji daɗin ibada, ta yanda za ku ji daɗin ibada. Wala tas'amuna, ba za ku ƙosa ba, ba za ku ƙosa da ibada. Mala ya ce wa tablughuna maqsudakum, kuma kaga za ku kai ga biyan bukatarku, manufarku, bukatarku, za ku kai ga biyan bukatarku. Kama annal musafira, kamar yadda shi mai balaguro, alhaziqa, mai ƙoƙari, in har zai balaguro, yasiru, yana tahiya ne, fi hazihil awqat, a cikin waɗancan lokuta. Waɗancan lokuta da annabi ya mana misali su, duk wani mai balaguro to yana umfanuwa ne da wannan lokuta, yana tahiya ne cikin wannan lokuta. Kamar kun ga tun da subahi hatta durebobi, wannan lokaci yana mishi daɗin tahiya.
Ya ka kama ayyar subahi kin nan, kakin rana ta yi, inji ya samu hutu, an kai inda ya kamata a sa a hutu. Ba ɗaya ba ne da wanda sai rana ta fito. In rana ta fito, kakin ya ci zango mai tsawo, inji ya zahi. Amma wanda ya tsaye da subahi, kaga yana ribatuwa da sanyin na safiya. Kakin rana ta hito, zahi ya tsananta, ya ci zango mai yawa. To kuma daga nan lokaci na biyu, bayan sallar la'asar, rana ta yi zahi, ta yi sanyi. To shi ma lokuta ne wanda mai tahiya yake ribatuwa da su. To kuma haka da dare. To shi yasa sai annabi ya muna misali da wannan lokuta guda uku. Misali na an kai muna mu masu ibada, mu ma mu ribaci lokuta. Lokacin da ka samu sauƙin rayuwa, to ribaci wannan lokaci. Lokacin da ka samu dama, ka ribaci wannan lokaci. Dan akwai lokacin da al'amuran za su maka yawa, sai ka kasa. Ta yadda shi ma mai balaguro, akwai lokacin da in al'amari ya tsananta, zahir rana da sauransu, yana son tafiya gogo, yana son tafiya, amma dole shi ne dole ya tsaya. Amma in ya ribaci wannan lokuta ba, sai ya fa'idantu da su. Shi ne mala ya ce kaga yastarihu, sai kaga ya huta shi matahi. Yastarihu, sai ya huta, huwa shi, wa dabbatuhu, da dabbatai, fi ghairiha, akan wani shi, shi wanda ba shi ba, wanda bai ta wanga lokuta ba, wahala da shi. Amma shi yanzu da to wannan lokuta ya ribace, sai ya huta akan wani ne. Fa yasilu al-maqsuda bi ghairi ta'abin, sai manufar shi ta cika, sai ya kai inda yake da guri ba tare da wahala ba. Malai ce wallahu a'lam. Yalla dai mun dai gane ma'ana. To ya ce wa an Anas radiyallahu anhu, daga Anas Allah ya kara mai yarda, kala ya ce dakhala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-masjida, annabi ya shiga masallaci. Da annabi ya shiga masallaci, fa iza hablun, sai ga wata yagiya. Annabi ya ga wata yagiya cikin masallaci, mamdudun, an daura ta, bayna sariyataini, tsakanin gimshikai guda biyu. An daura yagiya tsakanin gimshikai guda biyu. Kama a ce misali masallacin nan, wurin gimshikin nan, sai a ce ga wannan gimshiki, sai a dauro yagiya tsakaninsu. Haka annabi ya tarar da yagiya cikin masallaci. Faqala, sai annabi ya ce, ma hazal habalu, wanda yagiya kuma wace yagiya ce? Ta mice ce? Wa daura ta? Me take nuhi? Annabi ya tambaya dangane da wanda yagiya. To mi sahabbai sun ce mai? Faqalu, ya sun ce mai, haza hablun li Zainab. Ai wannan yagiya ce ta Zainab. Zainab ce ta daura ta. Kamar ka tambaya saboda mi? Sai sun ka ce iza fatarat, saboda idan ta gaji tana sallah ta gaji, ta'allaqat biha, sai ta rataye da ita, sai ta jingina da ita, ko kuma ta dan daura kanta da ita. Kina kaga dai ta gaji dai ba za ta haɗu ba. Eh, shi yasa ta yi dubara ta daure ta. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce halluhu hulluhu. Annabi ya ce ku kwance ta, ku kwance ta. Annabi ya ce li yusalli ahadukum nashatahu, ɗayan ku ya riƙa yin sallah a cikin nishaɗinsa. Kun gane a cikin nishaɗi? Ma'ana lokacin da kake cikin karsashi, ka yi sallah wannan lokaci. Yanzu ya aka ce in mutum ya gaji ya rataye kai ne, akwai karsashi, ya shiga wani hali kenan. To annabi ya ce ɗayan ku ya riƙa yin sallah a cikin nishaɗi ne. Annabi ya ce fa idza fatara, yayin da ya gaji yana sallah ya gaji, ko kwana ya mai yawa, duk ma'ana guda ce. Annabi ya ce falyarqud, ya aje shi kwanta, shi tsaye so shi kwana. Mun fahimta? Kana tahajjudi, kana qiyamul layli, Kwana ya kai ma inda ya kai maka. Annabi ya ce ka aje ka kwanta. Kana qiyamul layl ka gaji, har kana ta ɗaya mai tune dubara, tsananin gajiya, har ka fara makarkata. Sallame ka huta, ka kwanta ka huta. Wasaka ma anzalna alayka alqur'ana litashqa wa ma ja'ala alaykum fid din min haraj. Kaga yanzu da Ramadan ya ga ka zamna a ce ya rubuta cikin raggaye, ko haka ba? A ce ko tsohi ga tun sun kan maka su da kai, ba maki ma kana da ciwon cine, da ka gashi ka tsaya ka huta. In kwana na yamma ka tsaya ka kwanta. Kun ga wannan hadisi muttafaqun alayh, Bukhari da Muslim. Hadisi na gaba ya ce wa an Aisha radhiyallahu anha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, iza na'asa ahadukum, yayin da ɗayan ku ya angaje yana sallah, yana angaje, wa huwa yusalli, kuma yana sallah, ya zashi? Annabi ya ce falyarqud, yayi kwanan shi. Kana sallah kana angaje, annabi ya ce idan ɗayan ku yana angaje ya tsaya shi kwana nai. Saboda me? Annabi ya ce hatta ya zahaba anhu an-nawm, har lokacin da kwana ta hish kai kwana haka huta, in kwana ta hiya ta sai ka tashi ka dora. Kamar ka tambaya saboda me, shin akwai illa? Annabi ya ce ga illa. Annabi ya ce fa inna ahadakum, saboda ɗayanku, idza salla, idan yana salla, wa huwa na'isun, kuma yana angaje, la yadari, bai sani ba, la'allahu yadhhabu yastaghfiru, ba mamaki ya tai yana neman gafar Ubangiji, fa yasubbu nafsahu, sai ya ɓaci kanshi. Yanda Allah wanda yake angaje ya kai ruku'i, Allah wani irin tasbihi na da shi, ya kai sujada wani irin tasbihi na da shi, ya ana zaman tahiya mi zai karanta? Gunguni mai shigowa. To gunguni ne iya shigo ya canza ma'ana, ya kake gani? Kaga annabi ya ce maimakon ya tai zuwa ga istighfar sai ya ɓaci kanshi bisini. To shi yasa sai shari'a ta ce ka aje kai kwana aka hutu. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa ana abi Abdullahi, an karbo daga baba Abdullahi Jabir bin Samara, Jabir an Samara radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda shi da babansa. Kala ya ce kuntu, na kasance, usalli, ina yin sallah. Shi wannan sahabi ya ce ya kasance yana yin sallah ma annabi sallallahu alaihi wasallam, tare da annabi. Kamar ka tambaya wace sallah, ya ce as-salawati, salloli, ba sallah guda ba, az-zahr, la'asar, magariba, isha'i, subahin, juma'a. Yace ya kasance yana yin salloli tare da annabi. Yace fa kanat salatuhu, sallar annabi wata kasance qasdan, takaitata ce. Annabi na takaitawa. Eh, kar ka ja mutane ka kama basuwa sai an koma. To annabi na takaitawa. Wa khutbatuhu, haka ma khutbar annabi qasdan, takaitawa yake yi. Kar ka riƙe mutane ka taba da huɗu ba a koma an gaje, a koma a taima bai ba. Kaga da sallar annabi da huɗu ba dai duka takaitawa yake yi. Amma sai dai nan takaitawa ba irin wanda muke zato ba. Da yanzu mu da yawan mu mun riga mun san dai haka rasa wani irin mutane ne. Duka sallolin da ake khams salawat, ban tunanin duk sallah ana minti 15 ana yi. Akwai waya ko? Kai watakila ko minti 10 10 ba yi. To yanzu ba mamaki sallah azhar raka'a ta farko ka karanta shafi guda sai an koma gyara murya. Wasu aka kamance Raka'a ta biyu ka karanta rabin shahi. Dan Allah, komi lalacewa mu, komi lalacewa mu. Sallar azhar dan an karanta shahi guda, raka'a ta farko sai mu kosa. Raka'a ta biyu a karanta rabin shahi sai mu kosa. To wani irin mutane muke? Ina kuke so a karanta Alqur'ani? In ba ku bari an karanta cikin sallah, cikin kuke so a karanta shi? Kai, limamai ku kiyaye. Da an ce annabi ya ce a takaita, ba ho yanda mutanen mu suke so ba. In ka koma sallah yanda mutanen mu suke so, to ka bar bauta Allah, ka zan bawa mutane. Ka bi shari'a ka takaita. Mutane wasu sun da ka kama sallah karanta musu qul huwallahu. Ko wace irin sallah, falaki da nasu, a ce ka ji liman. Tsakanin da Allah haka annabi ya sallah? Da an ce annabi na takaitawa, ba wai da ya kabbarta mudhammatan Allahu akbar ko qul huwallahu ahad Allahu akbar. Dole sai an karanta Qur'ani cikin sallah. Dole. Tsawaitawa dai karka yi tsawaitawa matuƙa. Ka ce sallah azhar sai ka karanta shahi 5 ko shahi 10, wannan ka tsawaita. Amma tsawa ka shahi da rabi. Azhar shahi da rabi. Azhar ma ya kamata a karanta shahi 2. Raka'a ta farko a karanta shahi har a shigo na biyu. Raka'a ta biyu sai a karanta rabin shahi. Ita ko la'asar ka karanta shahi da rabi. Magariba ka karanta ko shahi guda. Isha'i nan ka karanta shahi biyu ita ma. To subahin ma'in. Raka'a ta farko ka karanta shahi biyu. Ko an gajarta ko a ƙara. A ga su yawa. Raka'a ta farko subahi a karanta shahi biyu. Ba a kwana. Sallar subahin mala'iku na nan ha. Cikin sifatu salati, cikin sifatu salati sun ce annabi iya tassa sallar subahi, ɗayanmu yana wuri mai nisa gida ne, sai mun kai misali da babaye, kamar kana babaye na gidanka, nan jokale an tassa sallah ta subahi. Sun ka ce ɗayanmu yana kama a ce misali babaye, ya shiga dush, shiwa arwalla, ya taho, annabi ya rukuyi ba. Aka. To dan ka shahi bai ba wani ba. Ita ko raka ta bi sai karanta shahi da rabi. Sai bon. Mutanen Qur'ani ya riƙa shiga su. Amma ya ce a riƙa be su a karanta qul azai, a karanta falaki da nasa, qul huwallahu, ko matsala. Su mutane wasu suka yi waddu law tudhinuna, kama waddu law tudhinuna fa yudhinuna ko? So suka in kai sassauta su ma dama abin da suke so kenan. To a zan takaitawa, a zai daidai, ba a yi ƙasa ba duka, kun ba a tsawaita ba, a zan daidaitawa. Amma wallahi in kana ba da sallah, mutum ka shiga uku. Kullum sai an kama korafi. In ka karanta ma shahi guda ran nan sai ayi magana. A ce kai shi wani kai ko aminci. Ɗan mutane yanzu da an ɗan cana. To kai an ɗan cana, liman ba ɗan cana na ba. Wallahi mutane son suka a taimasu yadda suke so. Dole sai an kiyaye, dole. Wallahi a riƙa yi daidai yanda ba a yi ƙasa ƙwarai ba kuma ba a tsawaita ba. Har mutane su saba. Su saba son da Qur'ani na haka ne ake karanta shi. In ba ka yi zakkuwa sallah, bari in ka kare ka zo ka yi bubbuga ka taika. Allah sa mu gane. Wannan hadisi rawahu Muslim. Qawluhu, magana ta da ya ce qasdan, ma ma'ana qasdan? Yace bayna tuli wal qisri. Kaga ba a tsawaita ba kware ba, kun ba a gasharta ba. Da Allah ana karanta qul azai ba a gasharta ba. Su tabbata da ba a gasharta ba. To Allah sa mu gane. Yace wa ana Abi Juhaifa Wahab bin Abdullah radiyallahu anhu qala, ya ce akhan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hada ƴan uwantaka.
Annabi ya haɗa ‘yan uwantaka bayyana Salman wa Abi Darda, tsakanin Salman da Abu Darda. Kun san lokacin da sahabbai sun kawo hijira haka an haɗa ko ‘yan uwantaka, sai a haɗa kai ɗan Madina a haɗa ka da mutumin Makka, ko zan ‘yan uwa kamar uwa ɗaya uba ɗaya. Kai da ɗan Madina yanzu ga ɗan uwanka an haɗa ka da shi, sai ka zo gidanka ka ce to wani kaga gidana ga shi, misali ba mamaki ciki da haro biyu ne, ka ce kai za ka riƙa wancan ɗaki ni ko in riƙa wanka, ko kuma cikin su ka zaɓi wanda kake so. Sai ka kirawo matanka ka ce kaga mata na ga su nan, kenan cikin su ka zaɓi wanda kake so, sai in rabu da ita ka aura in ta ƙara idda. Sai ka kai shi gona ka raba bi, rabi na shi rabi naka. Sahabbai ne ma, su ne sahabbai. Dukiya ka raba bi, ka ba ɗan uwanka rabi. Ha Allah ya tayyaban su, wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Suna fifita junansu ga abu ko da suna cike da so ne. Ka san dai yanzu mutum ga jawo cikin iyalinka ka ce zaɓo da kake so, in rabu da ita ka aura, ba mamaki ce amarya shi so, kuma an bashi ita, an bashi ita. Aka to ba wani su in sun basuwa, sun basuwa ne. Kuma Allah ya wanke su, wala yajiduna fi sudurihim hajatan, zuciyarsu babu kunji ciki, babu damuwa dan sun doka sun baka. La ilaha illallah. To shine annabi ya haɗa ƴan uwantaka tsakanin Salman da kuma Abu Darda. Fazara Salmanu Abu Darda'i, shi Salman al-Farisi sai zo ziyara gidan ɗan uwa ne Abu Darda'i. Fara'a Ummar Darda'i, sai tar da matar shi Ummu Darda'i mutabazzila, gata nan dai kamar wadda ba ta da miji, babu kan makai, gata nan dai sai a hankali. Faƙala sai ya ce mata, ma sha'anaki, haba wanci, wace irin rayuwa ce wannan, menene sha'anaki, menene wannan rayuwa? Faƙalat, sai ta ce mai, akhuka, ɗan uwanka Abu Darda'i, Abu Darda'i laysa lahu hajatun fid dunya, shi bai da buƙata ga duniya. Ɗan uwanka bai da kwaɗon duniya, dan na zamna haka min lahi. To nan buƙatar ta ce ta duniya, ma'ana ba ruwan shi da abin da ya shahi rayuwar mata, shi dai ibada kawai a gaba gare shi. Shi yasa take yin zamanta, ba ruwanta da gyara jiki. Tun da damu gyara jiki da kwalliya saboda wani ake yi? Saboda miji. To shi bai da buƙata. To shi kaga duka kwalliya ai ana saboda miji ko? Yanzu ko galibi wasu matan ba ga ai kwalliya ai shiri gari na za, amma kai miji ba a yi la sawaka. To yanzu da ya ji haka kenan ya sa akwai matsala, ya san ɗan uwa ne yana mi yana ci haƙƙin iyalinsa. To bar ka ga uhuwa ta islamiyya, in ka ga ɗan uwanka ya ba daidai ba, ka faɗa mai gaskiya, kai mai nasiha, shine zama na alkhairi. Amma ɗan uwanka shi kuskure, sai ka riƙe cikin zuciya. Bayan ka riƙe cikin zuciya, ka zo nan ka yi da shi, ka zo can ka yi da shi, ka zo can ka yi da shi. Wataƙila shi laihin ga da ka hango mi shi bai san ma da shi, shi bai ɗauke shi laihi ba, amma kuma sai ka zo ka baza shi, ka tayi da shi, ka tayi da shi. Da wani zai ce maka, to kai wane da kake tayi da wane, wai ka mai nasiha, ka mai magana dangane da wanga abu da yake yi, sai ka ce mi ka ni ban ce mai koyin ba, dan na san na ya faɗa mai shi mai iskanci, ni ko ka san ban da hankuri. Kaga wannan bai dace ba saboda to yanzu da ya lura lalle tsakanin Abu Darda'i da matarsa Ummu Darda'i zama ne ake yi wanda dai bai kamata ba haka, ma'ana bai kula da haƙƙin iyalinsa. Barka ga hikimar da ya mishi.
Ana nan ko fa ja'a Abu Darda'i, sai Abu Darda'i ya zo. Wa sana'a lahu ta'ama, ya shirya Salmanul Farisi abinci mai kyau. Fa qala lahu, sai ya ce Salmanul Farisi, kul, ci, bismillah, wa ci abinci, fa inni sa'im, ni azumi gare. Kaga ya ga tabbas azumi, shi kullun azumi na malam, babu ruwa nai, da dare kuma qiyamul layli. An ina da azumi, da dare qiyamul layli. Kaga mace ba ta samu rabanta da dare ba, da ini ma haka. Faqala, sai Salman al-Farisi ya ce mai, ma ana akilun, ni bazan ci ba, hatta ta kul, sai ka ci. Ma'ana bi akilin, ni ban kasance wanda zai ci abinci ba, zan ci ba hatta ta akula, sai ka ci. To kuma ya ce azumi gare shi, kuma Salman al-Farisi ya ce sai ya ci. Ai azumin nafila ne, ba farilla ba ce, dole sai ka ci shi. Ba akala, sai ci abinci. Falamma kana lailu, lokacin da dare yayi, zahaba Abu Darda'i ya qumu, sai Abu Darda'i ya tashi zai fara nafifili, zai fara kiyamul layli. Fa qala lahu, sai Salman al-Farisi ya ce mai, nam, kwanta, wanga lokaci ba na kiyamul layli na, kwanta. Fanama, dole ya kwanta. Can an jima, sun mazahaba ya ƙomu, sai kuma ya tashi zuwa tashi. Faƙala lahu, sai Salman al-Farisi ya ce mai, nan, lokaci bai ba, kwanta. Yau an sa mai ambargo. Falamma kana akhirul layli, lokacin da ya kasance ƙarshen dare, sulusi na ƙarshe, ƙala Salman, sai Salman ya ce mishi, qumul ana, yanzu kam tashi. Fa salla ya jami'an, su bi gaba ɗaya sun kai sallah. To yanzu ba sun ƙara sallah ba, yanzu zai mishi nasiha. Fa qala lahu Salman, sai Salman ya ce wa Abu Darda'i, inna li rabbika alayka haqqan, ka sani Ubangijinka yana da haƙƙi gare ka, Ubangijinka yana da haƙƙi gare ka. Wa li nafsika alayka haqqan, rayuwarka ma tana da haƙƙi gare ka. Wa li ahlika alayka haqqan, iyalinka suna da haƙƙi gare ka. Dan haka mi ya dace? Fa'adi kulli dhi haqqin haqqahu, ka baiwa dukkanin ma'abuci haƙƙi haƙƙin shi. Amma yadda kake yi, kana ci da haƙƙin iyalanka, kana ci da haƙƙin rayuwarka. Allah bai ɗora ma sai ka kwashe dare gaba ɗaya ba. Ubangiji na da haƙƙi gare ka na ka tashi ka yi ko da raka'a biyu, ka nuna godiya gare shi, haƙƙin shi ne ka gode mishi, ko ba haka ba? To ƙiyamul layl da za ka yi, adadin abin da ka iya, godiya ne ga Ubangiji, haƙƙin shi ne ka bashi. Sannan kuma jikinka na da haƙƙi gare ka, kuma ka huta. Iyalinka na da haƙƙi gare ka, ka ba su haƙƙinsu. To yanzu ta rage na iyalinka, farkon dare suke so, tsakiyar dare suke so, ƙarshen dare suke so, ka sani da cikin daren nan, in dai har suna da buƙata gare ka, kai mi ka ba su haƙƙinsu. Ubangijinka ka ba shi haƙƙin shi, rayuwarka ka ba ta haƙƙinta. Allah sa mun gane. To yanzu sahiya na yi, Abu Darda'i ya ga wani karatun da bai taɓa shi ba, sai ya zo wajen Annabi domin ya ƙara tabbatawa, saboda shi abin da a tunanin shi, dan kayan ƙiyamun layl ba ka kwanta bi shi yana ba, Allah ya ta tajafa bi ruwa wani madaji, ko ba haka ba? Mutanen kirki jikukuwa suna nisanta akan makwancin su. Sai ya ɗauka ke da ko bai kwanta bi shahida ba komi, bai san da cewa ai ba shahida ba, wanda a saman shahida in tana da buƙata gare ka, dole ka ba ta haƙƙinta. Ba ta haƙƙinta ma ibada ce. To yanzu ta rage taka, in ka ba ta haƙƙinta, in ka so ita yi. To amma da haƙƙinta duka mamaye bai yi ba.
Yanzu sahiya na yi, Abu Darda'i su da Salman Farisi sai an tauro annabi. Fa zakara zalika lahu, sai ambata ma annabi ga abin da ya faru. Jiya Salman Farisi ya zo ziyara gidana, kaji kaji abin da ya faru annabi. Azumin da ma nake doke yasa na aje shi. Duka dai ba annabi bayani. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce sadaqa Salman. Abinda Salman ya faɗa ma haka ne, yayi gaskiya. Gaskiya ne. Duk mai haƙƙi ka ba shi haƙƙin shi. To shi kaga in ka ɗauko wannan hadisi, da yawa daga cikin mazaizai wasu na ci amanar matansu. Wallahi. Bar tunanin ƙiyamun da ta kake yi. Kana kuma iya biya mu iyalinka buƙata, kuma ta neme ka sai ka ƙi. Ka ci haƙƙinka. Ka ci haƙƙinka. Allah sa mu gane. To wannan hadisi rawahu al-Bukhari. Wa an Abi Muhammad, an karbo daga baban Muhammad, Abdullah bin Amr bin al-Asi, Abdullah dan Amr dan Asi, radiyallahu anhu ma, shi da babansa Allah ya kara musu yarda. Kala ya ce, ukhbira an-nabi sallallahu alaihi wasallam, an ba annabi labari, anni aqulu, ni na faɗa. Ku fahimci hadisin, kun ga hadisin ga kusan za mu ga ruwayoyi da yawa. Duk karatun da za mu gani yanzu duk mafiya na Abdullahi ne bin Amr, shi wannan sahabi. Ke sama da ya zo da shi da ruwayoyi daban-daban. Abinda baka ji a cikin ruwaya ta farko ba, kana iya ka ji cikin ruwaya ta biyu ko ta uku ko ta huɗu har ta ƙarshe. To ya ce an ba annabi labari anni, cewa ni Abdullahi aqulu, ga abin da nace, wallahi la asumanna nahara, cewa ni na yi rantsuwa cewa wallahi duk ini sai na azumi, shine la asumanna nahara, duk ini sai na azumce shi, wala aqumanna laila, kuma duk dare sai na azumci, abin nan, sai na yi qiyamul layli, sai na yi tsayuwar dare. Da rana azumi, da dare ne, da dare qiyamul layli. To sai an ka zo an ka ba annabi labari, ga fa abin da Abdullahi ya ce, duk ini sai ya yi azumi, duk dare sai ya yi mi, sai ya yi qiyamul layli. Ma ishtu, matuƙar dai ina raye. Ana nan ko sai ya haɗu da annabi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon tsira annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, anta allazi taqulu zalik? Yanzu Abdullahi kai ne ka faɗi wannan, kace duk ini sai ka yi azumi, duk dare sai ka kwashe shi da qiyamul layl gaba ɗaya. Faqala lahu, faqultu lahu, Abdullahi ya ce sai na ce ma annabi, qad qultuhu, tabbas na faɗi wannan magana ya annabi Allah, bi abi anta wa ummi ya rasulullah, fansakka uwata da ubana ya annabi Allah, lalle wannan magana na faɗe ta, na cewa duk ini sai na azumi, duk dare sai na raya shi da qiyamul layl. Faqala, sai annabi ya ce mai, innaka, kai Abdullahi, la tastati'u zalika, baka iya wannan, baka iya duk dare. Allah ya ce alima allan tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara min alquran. Baka iya. Dan haka yanda ya kamata, fasum, ka riƙa yin azumi, wa aftir, kuma ka riƙa ajewa. Bangaren qiyamul layl, wannan ka riƙa yin kwana, wa qum, kuma ka tashi kai qiyamul layl. Ba a hana ma yin azumi ba, ba a hana ma qiyamul layl ba, amma ka takaita. Yalla mun fahimta. Annabi ya ce ga yanda ya kamata ka yi, wasum min ash-shahri salasata ayyami, duk wata ka riƙa yin azumi na ini uku. Duk wata kai mi ka riƙa yin azumi na ini uku. Annabi ya ce fa innal hasanata, saboda ita kyakkyawa guda a wurin Allah, bi ashara amsalha, tana da 10 irinta. Kenan duk wata kai azumi uku, wurin Allah kamar kai azumi ne wata gaba ɗaya, tunda duk ɗaya tamkar 10 ne. Duk wata kana to wannan azumi ai shine ake kira gurla. Kamar yau a ce muna 13, muna 12, 12 ga wata, to gobe 13 ko sai ka tashi da azumi. Banda gobe 14 ka tashi da azumi, jibi 15 ka tashi da azumi, Su ne ake kira gurla, ma'ana gurla fararen dare, fararen dararraki 13, 14, 15. In kan rayu kana yi wannan azumi, wurin Allah kamar duk wata kana azumi ne, saboda man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Haka annabi ya ce mishi. Annabi ya ce wa zalika, kaga yin wannan azumi, mislu siyamid dahari. Gashi ma irin wannan azumi idan mutum yana yin rayuwa yana yi kamar azumin rayuwa ne gaba ɗaya. Qultu, ya ce sai nace ma annabi, fa inni utiqu, annabi ina iya samun iko afdala min zalika, hiya da haka, ni dai a ƙara min, zidni, eh, a ƙara min dai. Ƙala, sai annabi ya ce mai, to tunda kana iya samun iko hiya da haka ko, fasum yawman, yau ka ɗoka, wa afdir yawmaini, sai ka sa ini bi gaba ba za ka ɗoka ba. Mun fahimta? Gobe mitata Laraba ko? Kan misali ka ɗauki ran Laraba in ka ɗoka, Alhamis, Juma'a ka aji, ran Asabar in ka ɗoka, Lahadi, Litinin ka aji. Misali annabi ce ka ɗoka yau, ini bi sai ka aji. Qultu, ya ce sai nace ma annabi, fa inni utiqu, ya annabi Allah, ni ho ina iya samun iko afdala min zalika, hiya da haka. Kaji ho. Kala, sai annabi ya ce to fasum yawman wa aftir yawman, kai azumi yau, gobe ka aji. Fa zalika siyamu Dauda, wannan shine azumin annabi Dauda. Sai annabi ya mai kal dan da shi magana. Annabi ya ce kuma wa huwa a'dalu siyamu, shine matakaicin azumi, ma'ana shine mafificin azumi, duk ma'ana guda ce. Sai ya ce ma annabi mi qultu, ya ce sai ne wa fi riwayatin ko, eh aiwa, wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, huwa afdalu siyam, kaga shine mafi falala azumi. Fa qultu, ya ce sai nace, fa inni utiqu afdala min zalika, har yanzu dai ya ce annabi ke ni ina iya samun iko fiye da haka. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la afdala min zalika, ba wanda kai ga wannan falala. Kun san matashi yana jin ƙarhi, kamar matashi ne in ga ilimi, ilimi na abin nan, izza ilimi na ya shiga kai, wallahi ra'uwa na rauni gare ku, rauni gare ku, ko da ai kaza, a aikata kaza kawai, ko ba haka ba? Ko matashin mai kuɗi, in dai har ka kuɗi ta duk abin da ayi ba kuɗi na ba, shi ko ba san ta sai a hankali. Akwai abubuwan da ko kana da ikon kai kaza, akwai abubuwan da ana dan bibiya abu a hankali saboda maslahohi da yawa. Yalla mun fahimta. To shi ga Abdullahi bin Amr, saboda yana jin kuriciya ga ƙarfi, sai yana ganin shi kullu a bashi dama shi riƙa azumi. Annabi ya ce a'a, ba wanda kai da wannan falala, bakin shi ne, bakin shi ne. Annabi ya ce ko shi ne ya bayani. To sai gashi magana da annabi ya mai wannan ruwa, barka shi abin da ya ce, ya ce wala an akuna, da a ce ni ya kasance qabiltu, na karɓi as-salasata ayyami, inda na kasance na karɓi azumin nan na ini uku da annabi ya ce mini, allati qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanda annabi ya faɗa, inda na riƙe wannan, ya ce ahabbu ilayya, wallahi da yayi soyuwa gare ni, min ahli, hiya da iyalina, wa mali, hiya da dukiyata. Saboda yanzu ya tsoho ne sai yana kaito. Kuma za mu gani gaba sai da annabi ya mai gudu wannan. In iwana yanzu na haka kake jin ƙarhi, ba mamaki Allah ya baka tsawon rayuwa. To kuma ka ɗauka maka kanka alwashi, shi ko alwashi na biyayya ne ga Allah, na da'a ga Allah, ba a aje shi. Kwanci ne ne. Yace ba annabi a'a, saboda ka san shi matashi galibi yau ce yake gani, bai ganin gobe, abin da zai gobe bai gani. Manya na tsin kayo mai shi na cewa a'a. Ai shi yasa Bahaushe yake cewa abin da ba bai tsinko yaro bai tsinkayo shi. To wannan wallahi ka sanya shi kamar wani nassi ne, abin da babba ya hango yaro bai hango shi, ka ɗauke shi kamar wani nassi ne. Duk idan an ka baka magana, ko ne kategori kake, in ɓangaren malamta ne, manyan malumman nan uwayenka da kakanninka malummanka suna aza ka akan hayya, kar ka ɗauke su rauni imani ne gare su, ka bi a hankali, sai ta hiya ta yana da gano suna son ka da alkhairi. To haka in kuɗi ne, kana jin kai matashi ne kana da kuɗi, suna ce ma a'a wane, Bar ta sayan kaza da kaza tun yanzu, kamar kana ta bayyana ka gana akwai abubuwan da kaza kaza sun ka aza ka akan hayya ko? Wallahi bai haka nan. Kar ka ɗauka hasada ce a wurin da ina a ce na his kuɗi, ka sai in sai kazan nan da kazan nan ana gano wannan his kuɗi ko ba gani ba kaiwa ne sai suna so su dakushe ni, to ni ko he na yi. To cikin komi in kaga mayya wanda sun ka riga ya suna ce ma kaza ka bi magana ta, wallahi zaka gana hasken ta. Yana mun fahimta, Allah sa mu gane. Wa fi riwayata, a cikin wata riwaya annabi ya ce alam ukhbir, shin ba an labarta mai annaka kai tasumun nahara? Kaga har ya fara ne ma shi. Shin ba an labarta min cewa kai tasumun nahara, duk ini sai kai azumi, wa taqumul layl, duk dare sai kai qiyamul layli? Qultu bala ya rasulullah. Sai ya ce, sai nace eh ya annabi Allah. Qala, sai annabi ya ce fala taf'al, kar ka saki, sum wa afdir, ka riƙa doka kana ajewa, wa nam, ka riƙa kwana, wa qum, ka tashi kai qiyamul layli. Saboda mi? Annabi ya ce fa inna li jasadika alayka haqqan, saboda jikinka yana da haƙi gare ka. Wa inna li aynayka alayka haqqan, idanunka suna da haƙi gare ka. Mun gane? Wa inna li zawjika alayka haqqan, wa inna li zawjika alayka haqqan, ka sani matarka tana da haƙi gare ka. Kai, annabi ya ce wa inna li zawrika alayka haqqan, wanda ma zai ziyarto ka, zaka ziyara ka, yana da haƙi gare ka. Kai bako bai da haƙi na ka zauna kun hira? To kuma ka ce kai da lokaci na kiyamul laili ka sallame zaka fara, to bakon kuwa zai hira da shi? Ya gani? To annabi ya ce hatta bakon ka ma wanda ya ziyarto ka yana da haƙi gare ka. Annabi ya ce wa inna bihasbika, ay ya isan maka anta suma, ka riƙa yin azumi, fi kulli shahrin salasata ayyami, duk wata ka riƙa yin ini uku. Fa inna laka bi kulli hasanatin ashar amsalha, kana da kowace kyakkyawa kana da 10 irinta. Fa inna zalika, kaga yin haka gare ka, siyamu dahr, shine azumi na shekara gaba ɗaya ko azumi na rayuwa gaba ɗaya. Yace kai, fashaddadtu, ya ce sai ni tsananta, fashaddida alayya, fashuddida alayya, ya ce sai an tsananta gare ni, kamar na masu saniyatan, inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara, ko ba haka ba? Duk saniyar kun kama kun kai ka yayi, sai sun koma tambaya, innal baqara tashabaha alaina wa ma launuha wa ma kaza wa ma kaza. Tun magana farko da an su kama saniya, inda sun kama saniya ko ce su kai ka shikenan, amma sai sun tsananta. Annabi ya ce shaddidu fa shaddada Allahu alaihim. Qultu, ya ce sai nace ya rasulullah, ka annabi Allah, inni ajidu quwwa, kaji ina jin ƙarhi, ina samun ƙarhi na yi kaza. Qala, sai annabi ya ce sum siyama nabiyillahi Dawuda, to kai azumi na annabin Allah Dawuda, wala tazid alai, kar ka ƙara akan shi. Qultu, ya ce sai nace wa ma kana siyamu Dawuda, azumi annabi Dawuda kana yake? Qala, sai annabi ya ce mai nisfu dahr, shine rabin shekara, duk shekara yana azumtar rabi, shine dai misali yau kai gobe ka ashi, yau kai gobe ka ashi. Fakana Abdullahi, mala ya ce sai Abdullahi gashi ya kasance ya kule yana faɗi, shi wannan sahabi fa ba'da ma kabira, bayan ya tsuha ya mayanta, mi ya ce? Yace ya laitani, kaitona, qabiltu, ina ma da na karɓi rukhsata rasulullahi, ina ma da na karɓi rangwame annabi, gashi na kwasa maka yana abin da ka gani ko. To shi yasa cikin komi kar ka yi abin da zaka zuwa zargin kanka gaba. Yanzu kaga kana jin ƙarfi na kaza da kaza ko, kar ka kwasa ma kanka abin da wannan daga ba za ka kosa, ka koma zargin kanka, ka koma ganin laifin mutane, kuma alhali kai ne ka kwasa maka gashi. Allah sa mu gane. Wa fi riwayati, a cikin wata riwaya, alam ukhbar, shin ba an bani labari annaka tasumu dahr, kana azumi gaba ɗaya duk rayuwarka, mana kullun, wa taqra'ul qur'ana, kuma kana karanta alqur'ani kullu laila. Malam shi duk dare ya sauke alqur'ani, duk dare, kuma cikin qiyamul layli, duk dare aka duk dare fa, tunda bakar hannas ya kake gani? Eh, idan isha ya fara kwasu dare ne ake yi, Duk dare ya sauke alqur'ani. Fa qultu, ya ce da annabi ya ce mai haka, fa qultu, ya ce bala ya rasulullah, eh ya annabi Allah. To yanzu shi so shi sa kal dan shi wada ma annabi shi wanga abar shi kai kamar dai niyya ta kware ta dan kaza kaza, ka san mutum in sha sa abar shi ya in sha son mahita. Eh, sai ce ma annabi, amma wanga abin nake kai annabi, duk ini sai in ɗauki azumi, duk dare in sabki alqur'ani, walam arid bi zalika illa alkhaira, ban nuhaci komai ga wannan sai alheri. Shine walam urid, yawa, walam urid bi zalika illa alkhaira, bai nufin haka da komai sai alheri, ni alheri nake nufi annabi, kenan ba ina yi saboda wata manufa ba misali. Fa qala, sai annabi ya ce mai a'a, fasum yawman, fasum sawmu nabiyillahi Dauda, in ma ka ce za ka yi hiye da haka, to ka yi azumi na annabi Allah Annabi Dawuda. Fa innahu, shi annabi Dawuda, kana abadan nas, in ibada ta kike takama, to yahi kowa bauta ga Allah, shine abadan nas, mafi bauta Allah ne, to kai irin shi. Kuma Qur'an da kake saukewa duk dare, ga yanda za ka yi, wa qara al-Qur'ana fi kulli shahrin, kar ka ce kullu, yanzu duk wata ka zan sauke al-Qur'ani duk wata, kenan duk dare ka zai wuzubi biyu. Mun fahimta? Eh, duk wata ka zan sauke alqur'ani. Ai wanga in mutum ya samu, wallahi ya huta. Allah ku da kun ga cewa alqur'ani malam, Allah ku riƙe wannan shawara. Allah yaso ku ba mata hankuri kamar dan lokacin da ba nasu ba da ku shiga haƙin su, wuzubi bibi, kaga minti 20, minti 20 malam. To wai mutum ya sa cikin kiyamul layli, mutum ya sa cikin kiyamul layli minti 30, to ka gani kai mutum ma na so ma Jabir ki sa awa guda ma, awa guda, duk awa wuzubi bi qiyamul layli. Kai, inda na harce Qur'ani ko duk dare hina haka ha babu shi, eh, babu shi. Inda na harce duk dare sai na haka ne insha Allah. Eh, to annabi ya ce ka zan riƙa karanta alquran duk wata. Qultu, ya ce ya nabiyallahi, kaga Allah shi yake yi, yana kama kwa, ya ce ya nabiyallahi, inni utiqu afdala min zalika, Allah ina iya samun iko fiye da haka. Ka san su Abdullahi bin Amr da su Abbas da su dan Umar da sauransu, duk yara na kamar ɗaya annabi ne, kamar su ɗauki annabi uba. Shi yasa irin haka take faruwa. Ka kamar Allah shine ha baba, eh, kamar ina bin da da uba. Eh, kala sai annabi ya ce mai to faqra'ahu fi kulli 20. To yanzu nashi duk kwana 20 ka karanta shi, kenan duk dare ka riƙa karanta wuzubi da rabi, ko wuzubi da rabi duk dare. Fa qultu, ya ce sai ya nabi Allah, ya annabi Allah, inni utiqu afdal min zalik, ina iya samu iko he da haka annabi. Fa qala, sai annabi ya ce to faqra'ahu fi kulli 10, ka riƙa karanta duk dare 10, duk dare 10, wuzubi nawa nawa kenan? Uku uku ko shidda shidda, yawa. Eh, hakan na gashi idan da aka ta kiyamul layl kenan. Ina ganin na son samu hujja ma sauke shi ko to ai karatu kwari ga ga hujja. Qala, ya ce qultu hina ya nabi Allah, ya ka annabi Allah, a inni utiqu afdal min zalik, ina iya samu iko he da haka. Qala, sai annabi ce faqra'ahu fi kulli sab'in, to ka riƙa karanta duk cikin dare bakwai, wala tazid ala zalika, ishu da ka kara akan haka, kar ka kara, tsayanan kai za mu gani wata ruwaya da yan nace sai da aka mika shi ini uku, dare uku ne. Yace to dama dama, amma mutuwa shi sati bai sauke alqur'ani ba, shi na aikin mi kuma fa cikin kiyamul layli. To ina da rana, ina da rana za mu gani duk abin da zai karanta na wasu da zai karantawa da an ka tsara mai haka, duk wasu da zai karantawa da rana sai ya ba su a riƙe mai shi tilawat. Irin yadda ka gare ana yi, in za ka tahajjudi, kai ne za ka ba da sallah farko, kai na limani na farko, dama ka ce Qur'an sai ka ba su ka ta a riƙe maka yi muraja, kaga har da tantana ko kaka, saboda dare da mun da mare ɗaya za a yi. To shine annabi ya ce kar ka ƙara akan haka. Yace kai fashaddatu, kaga sai ni tsananta maka kaina, fashuddida alayhi, ni ko sai an tsananta a kaina. Wa qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce mini innaka, gashi annabi ya ce innaka kai wa Abdullahi, ka mutsu ayi maka iri yanda kake so haka, la tadri, ho baka sani ba, la'allaka ya ayu kai Ya tulu bika umru, rayuwa ta tsayo ta gare ka. Ka sani Abakar shekaru masu yawa. Kuma ka ɗauka makanka, kuma ka yi alƙawari da sai ka mutu kana yi. Sai an ka ba shekara 80 ko 100 ba a alakai. Yace wallahi ko wagga magana da annabi min ko Allah ya ce fasirtu, sai ko gane na kasance ila allazi qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace sai gashi na kasance lokacin nan da annabi ya faɗa gare ni, shekarun ga wanda annabi ya min tsoron haka, ya ce ga sai na samu wannan shekaru. Yace kabirtu, na mayyanta, wajidtu, sai gane ina guri anni da a ce ni kuntu na kasance kabiltu na karɓi rakhasatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai gashi ina gurin cewa ina ma da na karɓi rangwame annabi, saboda ya mayyanta, ya tsufa. Lokaci yayi, okay. To kaga har yau akwai sauran bayanai na Abdullah bin Amr bin Al-As, insha Allah wani sati za mu dora akan su. Ku ji ƙoƙarin sahabbai, kuma za mu gani duk tsohon gare dai, duk tsohon ga dai bai yi sake ya saba alƙawari ba. Ya mayyanta fa. To kuma kun san dubara da yake ya kasance yana yi azumi. Kun ga azumi da tsoho akwai wuya ko? To sai yana profite da inuka wanda yake jin daɗi, wanda na nishaɗi, sai shi kama azumi, sai azumi 10 misali. Saboda in ya shiga hali na rauni ya san da dai daman shina da azuman da dai, ko in ya shiga hali na rauni yau ya kamata shi bai ba, to shi na dai sahiwa. Sai in ana biya ta 10 sai kuma shi su ya rama kenan. Shi dai son shi gare shi haɗu da annabi dai akan wanga alƙawari. Amma mu yanda da ka gi maka to ad-daruratu, wallahi mun yi dai alwashin za mu yi kaza, amma wallahi lalura ta hana. La sarra. To insha Allah wannan za mu tsaya sati na sama sai mu ta darasi na nawa mallam 26. Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kakani kai, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki ya Allah. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarau, Allah kyauta mu kuma, Allah kyauta mu kuma ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, duk masu nufata wannan ƙasa da sharri da bala'i, in ma shirwa ne Allah ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka mai da sharrin su zuwa gare su ya Allah. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, ƴan uwan musulmi da ake azabtar da su Palestine da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki, Allah ka musu doki. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا مرفقا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Sai tafsiri gobe insha Allah.